Turƙashi, wata mata ta fito ta ce tana son gwamnan jihar Maiduguri. Amina MU ta ragargaji Dadi Lola. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an samu wata baiwar Allah wanda ba a san 'yar kowane gari ba ce ba, sannan kuma dai ba a gane fuskarta ba, wadda dai kawai ita ta fito ta ce wallahi tallahi idan ba gwamnan jihar Maiduguri ba sai rijiya. Sannan take ƙara magana akan cewar mutanen da suke cewa wai ko don kuɗinsa ko kuma don mulkinsa, a'a, ita ba wai don wannan take son sa ba, ita kawai tana son sa ne ko da ba shi da naira ɗaya. Sannan dai akan haka ne dai baban nan ya fito inda yake magana akan cewar gaskiya dai ya kamata gwamnan jihar Maiduguri ya duba ta, domin kuwa dai wannan baiwar Allah akwai ayar tambaya akan ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari? Bari mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum mutanen duniya, barkanku da wannan lokacin. Ni dai Allah ya jarabce ni da kaunan wannan bawan Allah, Gwamna Zulum. So da dama idan na faɗa, mutane suna cewa ko dan shi yana da kuɗi ko kuma dan shi gwamna ne. Ba haka ba ne. Kun san ƙauna ba ta duba haka ko kuɗi ko mulki. Wallahi na kaunan bawan Allah nan har cikin zuciya na, ko da bayi da ko biyar zan iya zama da shi. Na yi kuka, na yi kuka, na gaji, yau shekara 3 ina son sa. Duk inda na kai kuka na su mun dariya, na wuce su ce mun Zulum Zulum, su ta zagi na, su ce mahaukaci. Sun ce taɓin hankali ya same ni a kan sakatire, ba inda ban kai kuka na ba, ba wanda ya tsaya ya saurare ni. Na je Government House, koran kare suka mun, na je Shauri, suka ta min dariya, suka ce taɓin hankali ya same ni.
Kai Allah ba da sa.
Ni da taɓin hankali. Ni Kanuriya ce, 'yar Maiduguri. Don Allah ku tura masa wannan saƙon ya tafi. Mutum ɗaya ne ya taimake ni, ya saurare ni, ya ce in yi bidiyo. Bidiyo ita ce mafitata. Don Allah.
To jama'a, ana wata ga wata. Wato wannan karan fa abin ya faɗo akan oga, oga kwata-kwata oga. Wato a da ni a tunanina yanzu babu true love a wannan zamani. To ashe akwai true love. Wannan baiwar Allah gashi dai kuna ganin bidiyon nan. Ta fi sati 2 tana bibiya ta TikTok, ta me ake cewa, ta WhatsApp. Ban buɗe sakonta ba sai da na buɗe na karanta abubuwan da ta rubuto min da irin bayanai da ta min da irin koke-koke da ta yi, sai da na tausaya mata. Wannan soyayya ce ta tsakani da Allah take wa gwamna Professor Babagana Umara Zulum. Kuma ita cewa yadda ta nuna min ma, idan fa Zulum bai aure ta ba, to za ta iya kashe kanta, ko ta je ta ci shinkafar bera, ko ta je ta rataye kanta, ko kuma ta je ta faɗa rijiya, ko ka je ta halaka in fact. To gaskiya jama'a, wannan baiwar Allah da gaske take, saboda na lallatsa ta ta ɓangare da yawa dan na gane cewa yaudara ce ko kuma ba soyayya ce ta gaskiya ba. To amma na tabbatar da cewa ƙauna ce ta tsakani da Allah. To amma baiwar Allah, shin irin soyayya da kike yi wa Zulum, kin ce ba wai dan shi gwamna ba, kuma ba dan shi yana da arziki ba, fine, na gamsu. Kuma kin ce kin je Government House an kore ki, kin je Shauri ba a kula ki ba. Ai babu inda zaki je a kula ki, saboda za a yi tunanin kin zauce, kin haukace. Mu kuma kamar ni yanzu Umar Bana, ba zan so mu rasa ki ba, dan bisa alamu zaki iya rasa rayuwarki. Da ki rasa rayuwarki, gwandani na yi bidiyo na tura, ko da Allah zai sa gwamna Professor Babagana Umara Zulum ya ci karo da wannan saƙon.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Amina MU ta ragargaji Dadi Lola. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Amina MU, ta fito a yau da safe inda ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na sada zumunta na TikTok, inda take magana akan cewar gaskiya abin da Dadi Lola fa yake yi, yana yin zagon ƙasa ne, yana nuna kamar yana koyar da yara wani ilimi. To fa gaskiya ƙarya ne duk wannan abubuwan da yake yi, da kuma dai wani girki da yake nuna wai yana yi, to fa duk ƙarya ne. Domin kuwa fa babu wanda ake ba wannan girki, ko kuma dai duk yaran nan da ake ba su kuɗaɗe domin a ci gaba da amfanar da su a fannin ilimi, to fa Dadi Lola baya musu, cewarta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan bidiyo ma Daddy Lola, jama'a, dan Rasulullahi ku mun sharing ɗin shi je masa. Daddy Lola, ga maza 'yan uwanka, me yasa baka mu'amala da su? Ga musu Aminu J Town ne ko mai sunan shi, duk sun ci gaba, da su Danfo duk sun ci gaba. Amma kai kana bin matan nan na TikTok, ka bi su, in ka tambaye su kuɗi ya in ka tambaye su kuɗi suka hana ka, ya zama bala'i. Ka dinga aibata su, ka dinga zagi su, karuwai, ba su yi aure ba, ba su yi waye ba. Kuma I think like kana da aure, kana da aure, amma kai ne kullum kuma kullum kana guri ɗaya kullum. Ban taɓa na gani ka sa shadda ɗanya ba. Amma ka ce wai kai wai kana me, wai kana hustling, kai mai hustling ne, kai mai hustling, kai ka san hustling da kake yayi. Amma ka duba irin su Aminu J Town, ka ga inda suke neman kuɗi, amma kai baka da wani abu sai faɗa, sai zagin mata, kuma kake zagin su, kake mu'amala da mata. Me yasa kake ba ka yi mu'amala da maza, ka yi faɗa da maza ba? Ku zage ku yi bura uba da namiji dan uwanka, amma sai da mata kai ta aibata su, kana zagi su karuwai, ka ce musu wannan, ka ce musu wannan, kai ta zagin su. Kuma baka sani ba, wani zagin fan kaiwa wani, billahi lazi kanka kaiwa ka zaga, abun koma yake yi kanka ko ya koma kan 'ya'yanka. Dan Allah ka rage irin abun da kake ɗin nan, yana yawa. Kai baka da wani abu, kawai kowa karuwa ne, ya ki aure, kaza, waye waye, kai ta faɗa. Yana yawa. Kai mu'amala da maza yan uwanka, kai faɗa da maza yan uwanka. Kana tambayan su kuɗi sun hana ka, to fa ya zama bala'i. Na san kuɗi ne nan kake tambaya yake haɗa ku rigima in sun hana maka. Ka dinga ragewa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, kai da su maza da maza yan uwanka. Ka ga yadda su Aminu mana suke, Aminu J Town yadda suke yi. Ka ga yadda ya riga yaron nan ya riga ya cash out, ya samu duniya yanzu. TikTok ya gama masa komai, amma kai kullum a zagi kake yi. Aminu ba uban wanda baya zagi a social media, amma maza yan uwansa wallahi. Amma kai kawai akan yan mata, ai karuwai, ayi aure, karuwai, ayi aure, ayi aure. Kana nan ka ai ka aihu, ka aihu. To wannan hustling din na kuma da kake yi, kana hada da zagin mutane, a biya ka ne ko a maka waye ka ake zagi? Ni dai ba taba biya na ba, ni ma barin maka kage ba, ban san ko an taba biyan ka ko ba a biya ka ba. Amma in ba ka yi rayuwa da mutum ba, ka isa ka ce masa dan iska ba ne ba ko karuwa, sai ka yi mu'amala da mai shi. To ko ka yi mu'amala da shi ma ka ga halinsa, in bai maka ba ka fita daga sabgarsa. In har yana bin ka da sharri, in ka ga ba za ka iya ba, ka bar shi, ba dole ba ne ba. Amma ka zo ka yi ta zagin mata, kana zagin wannan, ka yi faɗa da wannan, ka yi faɗa da wannan, kai kuma mata gaba ɗaya. Ga maza, ga maza, ka daina irin wannan abun. Kuma wannan kison nan da kake karawa, kake da attachment, kana shafa har mai, fi sabilillahi, ka je kana kiso da attachment. Eh, kai ba dan bal ba, kai ba wani ficaccen mai kuɗi ba, ka aje gashi yayi yawa, duk da dai ba sabga ta bace ba, amma yayi yawa. Wannan gashin nan da kake tarawa sai fa an gyara shi, da yana cin kuɗi. Me kaga da attachment a kai? Kuma daga ganin hannunka, gwiwa ka, kwanaki na ga bidiyon ka kai da shi daga jeren wando, gwiwa ka baki kirin, sauran jikin fari. To wannan menene? Ai mai ne. Kuma kake zagin mata. Da Allah ka daina, da Allah kana fuck up.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa an hangi wata baiwar Allah wadda ta fito ta ce ita in ba gwamnan jihar Maiduguri ba sai rijiya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne daidai yake tattaran da na baiwar Allah da ta fito ta ce ita in ba gwamnan jihar Maiduguri ba fa sai rijiya. Domin kuwa dai ita sannan kuma take magana akan cewa ita fa a yanzu ba wai don kuɗi ko kuma don mulkin da yake da shi ba shine take son sa, a ita kawai dai kawai tana son shi ne tsakani da Allah, ko da ba shi da naira ɗaya za ta iya zama da shi. To akan hakan ne dai baban nan ya fito yake magana akan cewar ya kamata gwamnan jihar Maiduguri ya fito ya duba wannan baiwar Allah, domin kuwa akwai ayar tambaya akan ta. Sannan kun ji cewa Amina Mu ta fito ta ragargaji Daddy Lola, inda ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan shi, inda take magana akan cewar duk wannan abubuwan da yake a shafukansa na sada zumunta, musamman ma TikTok, da yake ɗorawa kamar yana koyar da yara fa, to duk ƙarya ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.